Akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi babu mai ɓad da shi, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙaddara mishi ɓata ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yadda babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Zuciyarmu ta yadda da haka, bakunanmu na jaddada haka, gabanmu na aikata shaida akan haka. Mun kuma yadda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da algungumai da marasa gaskiya ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau zan fara kuɗuban nan ne da wata magana wacce kafi ni iyata, ita ce inna lillahi, ban ji ba, inna lillahi. Na fara da wannan magana ne saboda yanayin da muka samu kanmu a ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala bisa jarabawar shi ya jarabce mu da rashin ɗaya daga cikin sojoji na wannan ƙasa wanda aka ba shi matsayin shugaban sojojin ƙasa na Najeriya, Major General Attahiru, Allah ya ji kanshi da rahama, da shi da waɗanda suke tare da shi. Abin da ya sa muka damu da rasuwar shi dalilai ne manya-manya guda uku. Dalili na ɗaya dai, kasancewarsa musulmi, ɗan uwanmu kuma ɗan ƙasarmu, ɗan Najeriya. Dalili na biyu, kasancewar rashinsa ba rashi ne gare ni ko ga iyalan shi ko gare mu mu musulmai kaɗai ba, rashi ne makasar Najeriya, musamman ma irin yadda ake ganin salon da ya shigo da shi na nuna da gaske, na nuna in ba ka yi ba nuri, na nuna cewa yana so ya ga bayan ta'addanci a ƙasarmu. Wannan ya sa ya zama rashi gare mu. Dalili na ƙarshe kuwa shine kasancewar dole ne a gare mu mu nuna baƙin ciki da alhini, ba na mutuwar Major General Attahiru kaɗai ba, a'a, uwa uba ma yau ɗinnan wata rana ce da aka ware, wasu masu kishin ƙasa suka ware ranar nan cewa rana ce ta alhini, rana ce ta ta'aziyya ga waɗanda suka rasa ransu a hannun 'yan ta'adda a ƙasar nan. 'Yan uwa, muna ta'aziyya ga mutanen kirki 'yan Najeriya waɗanda suka yi rashi. Duk mutumin kirki a Najeriya an masa rashi, an kashe masa ɗan uwa.
Ko da ba a kashe ɗan uwana na jini ba, an kashe min ɗan uwa ɗan Najeriya. Ya zama dole a gare mu mu yi amfani da wannan rana mu ɗaga muryoyinmu, mu gaya wa gwamnatocinmu cewa lallai ne su tashi tsaye su yi aikin nan da suka rantse da Allah, suka ɗau ƙur'ani ko suka ɗauki Bible suka rantse da Allah cewa za su kare abin da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma abin mamaki, abin da ke cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na ɗaya shine mai tsare ran bayan Allah. Haƙƙi aikin da yake kan hukumomi na farko shine tsare ran bayan Allah da walwalarsu. Ina so ka yadda da ni, inda kana da sauran burbushin kishin bil'adama, inda kana da sauran imani a zuciyarka, inda akwai tausayi da ya ɗan ragu a cikin zuciyarka, ya zama dole ka yadda da ni cewa babu wani ɗan Najeriya da ya cancanci a kashe shi haka kawai. Ban sani ba ko ka yadda da wannan. Babu wani ɗan Najeriya da ya cancanci a kashe shi haka kawai, sai dai idan ta Allah ta kasance ya yi rashin lafiya ya mutu, sai dai idan ya yi laifin da hukuncin ƙasa shine a kashe shi. Amma haka kawai wani ɗan Najeriya marasan zaman lafiya, marasan bil'adama, marasan ƙasa ya tashi ya ɗauki makami ya kashe wani, to mu ba ma goyon bayan wannan. Ba ma goyon bayan wani ɗan ta'adda da zai ɗauki makami ya kashe wani ɗan Najeriya. Kamar yadda ba ma goyon bayan wani wanda aka ɗora masa alhakin ya je ya kamo mai kashe mutane, a kawo shi gaban kotu, kotu ta masa hukunci, ba ma goyon bayan ya yi sakaci da wannan aikin nashi. Ba ma goyon bayan 'yan ƙasan da za su yi shuru su rufe bakinsu, ko kuma in sun buɗe su ce ai gara ma yanzu. Wace gara? Wace gara? Duk wanda ya ce maka gara yau da jiya akan kashe-kashe, ka tambaye shi ka ce, don Allah ran da aka kashe gyatumarka za ka faɗi haka? Ka tambaye shi ran da aka 'yan ta'adda suka kashe gyatumar shi zai iya faɗan haka? Ran da 'yan ta'adda suka kashe baban shi zai ce gara jiya da yau? Ran da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da matar shi zai iya cewa gara jiya da yau? Gara yau da jiya? Ai maganar gara mu ba ita muke nema ba. Muna neman Najeriya ce wacce babu kashe-kashe. Muna neman Najeriya ce wacce babu me? Kashe-kashe. Muna neman Najeriya ce wacce babu garkuwa da 'yan ƙasa. Muna neman Najeriya ce wacce duk mai laifi doka ta fi ƙarfin shi. Muna neman Najeriya wacce take kowane ɗan ƙasa yana da 'yancin rayuwa da 'yancin walwala. Kuma dole ne mu nuna goyon bayanmu ga waɗanda aka kashe su, da waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, da waɗanda suka rasa 'yan uwansu, da waɗanda suka rasa makusantansu.
Dole ne kuma mu sake farfado Allah a dinga daurewa in ana huɗu ba, kar a dinga magana, don Allah, komai mahimmancinta. Dole ne mu sake farfado da kishin ƙasa a cikin zukatan 'yan ƙasa. Kishin ƙasa ya sa ka damu da ƙasa ba wani ɗan ƙasa ba, ka fifita ƙasarka akan jin daɗin wani mutumi ko kuma samun nasarar wani mutumi ko kuma shiga ofishin wani mutumi. Duk wanda ya zama gwamna ko ya zama kansila ko ya zama menene a Najeriya, sai idan akwai Najeriya tukun zai zama abin da ya zama. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka mun fi son Najeriya fiye da kowa. In zaɓi za a yi da wane da Najeriya, wallahi mun fi son Najeriya. Sai lokacin da muka fahimci haka, sannan ƙasarmu za ta iya zama kamar sauran ƙasashen da suka zauna lafiya, kamar sauran ƙasashen da suka ci gaba. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba, sai da 'yan ƙasarsa, 'yan ƙasar suka damu da cewa Allah ya sa ƙasarsu ta ci nasara. Daka muna roƙon Allah, wannan sabon matsayi da aka bayar na shugaban sojojin Najeriya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi nasara. Jiya wani ya kira ni, ala gafarta malam, da Allah sabon shugaban sojojin Najeriya nan ɗan ina ne? Na ce matsalan Najeriya kenan, matsalan Najeriya kenan. An ba wa mutum matsayin ya kare rayukanmu, ya yi dalilin samar da zaman lafiya a ƙasa, ka fara tambayan ɗan ina ne. Wayannan sun ce ai a bawa yaransu, wayannan sun ce a bawa ƙabilarsu, wayannan sun ce a bawa ɓangarensu. Ba magana ta ake waita wane ne zai ci nasara ba. Da haka mu damuwarmu shi dai da Allah ya bashi, Allah ya bashi nasara. Allah ya sa a dalilin shi mu daina jin labarin an kashe ko an yi garkuwa da ɗan Najeriya. Dole ne kuma wajen yadda da cewa muna son ƙasar nan ta ci gaba, dole sai mun daina maganar cewa a watsa ƙasar nan ko a raba ƙasar nan. Mu ba ruwanmu da wannan magana. Duk wanda yake tunanin ya raba auren da Allah ya naɗa a Najeriya, mu ba ma goyon bayan shi. Mu bar wa Allah shi, in Allah yana so ya raba zai iya rabawa, amma ba da maganganunmu na rashin tunani ba. Kowane yanki a ƙasar nan yana buƙatan ɗan uwan shi. Wane ne ya gaya maka in an raba Najeriya ba za a samu matsala irin ta Sudan ta Kudu ba? Da Sudan tana zaune aka raba. Da aka raba, ƙarshe me ya faru a Sudan ta Kudu? Suka kasa zama da junansu lafiya. Da haka muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Amma ba za mu ci nasarar wannan kira da muke yi ba sai idan mun gane cewa dole ne a gare mu mu yadda kashe ɗan Najeriya ɗaya kashe Najeriya ne gaba ɗayanta. Ba ina ce maka ɗan Najeriya babba wanda aka san shi ba, ɗan Najeriya ɗan ƙanƙani wanda in za a auna a skeli ya fi kowa rashin rauni, rashin nauyi, wanda in za a duba tsawo ya fi kowa gajarta, in za a duba kauri ya fi kowa sirantaka, in za a duba kuɗi ya fi kowa talauci, in za a duba gata ya fi kowa rashin gata, bayi da komai, bai da wani amfani a ƙasa. In dai mutum ne shi ɗan Najeriya, wallahi kashe shi daidai yake da kashe Najeriya gaba ɗaya.
Matuƙar baka yadda da wannan ba, da sauran kama tukun a maganar imani, ba maganar wai hankali muke ba ma tukun, a imani ma da sauranka. Saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a." Sai ce, "Walaqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kasiran minhum ba'da dhalika lamufsidun." An gane? Inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamufsidun. Kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce saboda waccan barna da aka yi, ɗan gidan Annabi Adam, ɗan Annabi Adam ya kashe ɗan uwansa. Ha? Shi yasa sai malamai suka ce ka zama ɗan Annabi Adamu ɗayan, kar ka zama ɗayan. Shi ɗayan ya iya kashe ɗan uwansa, shi kuma ɗayan ya ce wa ɗan uwansa, "In ka miƙo hannunka za ka buge ni, ni za ka kashe ni, ni ba zan miƙa hannuna in kashe ka ba. Ko kare kaina ba zan yi ba, sai in zuba ma ido ka kashe." Ya? Wannan kuma ita ce karantarwanmu. Wannan ita ce karantarwanmu. Kowa ya sani, har 'ya'yanmu muna karantar da su wannan, kuma muna alfahari da shi cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, kuma ba ma goyon bayan ta'addanci, kuma ba ma koyar da ta'addanci a maganarmu ko a aikinmu. Ba ruwanmu da wannan. Ko maganarmu, ko a gefe ka je ka same mu, ka ɗan bigi bakinmu, ka ji irin maganganunmu, mu ba 'yan tashin hankali ba ne, ba ruwanmu da shi, ba ma goyon bayan haka. Yau ɗin nan inda ka saurari Armed Forces Radio da na yi wannan karatu, sai wani Kirista ya bugo waya, ya ce shi ya ji duk maganganuna ba a goyon bayan kisa, amma shi ya rasa duk inda ake kashe-kashen nan ai musulmi suke yi. Akwai bambanci ne tsakanin irin musuluncinka da nasu? A rediyo aka faɗi wannan. Kuma kullum abin da suke tuhuman mu da shi kenan. Kuma kullum mu muna ƙoƙari a aikinmu mu gaskata cewa mu ne 'yan ta'adda. In ka zo kai koyar da hayaniya a masallaci ko tashin hankali a wurin hira ko a wurin kasuwancinka, me kake koyarwa? Kana koya wa mutane su gane cewa ku ne 'yan ta'adda. Ba sai ka yadda ba, ba sai ka amince ba. Ana cewa action speak louder than words. Yanayinka kawai, abin da kake aikatawa yana magana fiye da zantuttukanka. Saboda haka kuma dole mu yadda cewa wannan abu da yake faruwa da mu jarabawa ce. Allah ne ya jarabce mu da wannan yanayi. Domin daman ya faɗa, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshiris sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu" me? Ban ji ba. Ban ji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka jarabawa ce daga Allah muke. Amma kuma ya kamata mu fahimci wani abu fa. In ma jarabawa ce, wai ta masu iya magana suka ce, in ma ɓera na da sata, to ita kuma daddawa akwai mugun wari. Ba haka ba ne? Idan ma jarabawa ce, to amma mu muka jawo wa kanmu, halayenmu ne, hadda kai ɗin. Wai na ce halayenmu ne, ya ce hadda ni, hadda kai. Ƙila ma kai ne babba. Imana, Ai daman musibar mu ta farko ita ce tsarke kai. Kai ga mutum na ku ne me commode. Saboda Allah, wai mutum wai su ne na har da wani kokkobarewa ba, wai su ne na Allah. Me kai ka zama na Allah? Ha? Wanda duk wanda ya zauna da kai sai dai ya daure kawai. Bakin algungumi kuma ka ce wai kai na Allah. Allah ya soke. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal. Can an ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, sai aka fara gabatar da tsoro, nan kuma sai aka fara gabatar da ju. Fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Ka bas Allah ya buga misalin alƙaryar da da tana zaune lafiya, arziki na zuwa mata ko ta ina. Ka je ka tambayi lokacin su Sardauna in kai baka sani ba, in lokacin ba a haife ka ba. Ka sai yanzu muna magana ya wani ya sa baki, bayan kuma lokacin da muka gani shi bai gani ba, ɗan jinjiri da shi. Ha? Mu mun ga lokacin, ba labari aka bani ba, da kuɗina na sa ₦1 na sai buhun samobita, in baka sani ba. Da kuɗina na sa ₦1 na sai buhun samobita. Na yi aiki ana biya na ₦15 a sati 2. Jiya ba yau ba. So da haka mun ga jiyan da Najeriya take kwance lafiya, kuma arziki na zuwa mata ko ta ina. ₦200 za ka biya ka tafi Maka ka dawo, kuma sai ka ci riba ma a canjin kuɗin da za a baka saboda ƙarfin nairan Najeriya. Ka je ka tambayi tarihi ka gani. Amma sai Allah ya ɗanɗana mana yunwa, ya mai da shi ma kamar riga a jikinmu da tsoro saboda abin da muke aikatawa. ‘Yan uwa, dole ne mu canja yanayinmu in muna son ƙasanmu ta gyaru. Babban hanyar da za mu canja yanayinmu shine ka yadda kana cikin matsala, kana daga cikin waɗanda suka kawo matsala, ka yadda tuku. Ni dai na yadda ina daga cikin waɗanda suka ɓata Najeriya, Allah na tuba. In ka yadda da wannan ka ce astaghfirullah. Ka ji ko? Mutum uku ne suka faɗa. Ban ji ba. Ban ji ba. Allah ka yafe mana ka gyara Najeriya. Allah ka rufa mana asiri. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu bihi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu ta'ala fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله تعالى وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أحبتي في الله، اليوم يوم تعزية. لماذا؟ لأننا فقدنا كبيرا من كبراء جيش نيجيريا.
نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمه، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين الجديد ويجعل النجاح حليفه. ومع ذلك لا بد لنا من أن نعزي بعضنا بعضا بما يجري في بلادنا من كثرة القتل. تسمعون أن هناك من قتل في هنا وهناك. ولا بد لنا كناس أن نفهم أن الله سبحانه وتعالى قد حرم القتل وجعله كقتل الناس جميعا، لأن الله قد أخبر في كتابه العزيز: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. هذه الآية تبين خطر قتل نفس واحد. ومع ذلك لا بد لنا من أن نؤمن بأن هذا الابتلاء، إنه الابتلاء وامتحان من الله سبحانه وتعالى، لأنه لا بد من أن يبتلينا كأناس. فقد قال الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا ماذا؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. ثم لا بد من أن نعرف ونرضى بذلك أننا نحن السبب فيما يقع علينا. لماذا؟ لعدم أخلاقنا الجميلة. قال الله سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله. دلت هذه الآية على أننا نحن السبب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم لنا الخوف أمنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم لنا الأمن ويزيل عنا الخوف ويجعلنا مطمئنين. نسأله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويبلغنا لما يرضيه أعمالنا. وصلى الله وسلم على حبيبنا. All praises and glories are due to Allah subhanahu wa ta'ala. We thank Him, we believe in Him, we bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except He subhanahu wa ta'ala, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallama is the final messenger of Allah. Brothers and sisters in Islam, today I will start this sermon with saying, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. And I want you as a believer to repeat after me. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. This is very important because we have recently heard the news of the death of the Chief of Army Staff of Nigeria. May Allah subhanahu wa ta'ala admit him into Jannah. We also pray for the new appointed Chief of Army Staff. We pray for his success. May Allah subhanahu wa ta'ala lead him to success. But we can't just pray for them only and forget the victims of violence killing in Nigeria. There are numerous innocent people who lost their lives in Nigeria. And that is why some citizens set aside this day to be a day of mourning and remembrance for victims of violence. We have about four activities to do as citizens. Number one, to stir the conscience of our political class Into developing the political will to protect our Commonwealth through accountable governance. Number two, to express solidarity with grieving communities across the country as we acknowledge and accord dignity to every single Nigerian life that has been lost or disrupted due to violence crisis. Number three, rekindle our sense of nationhood by reminding ourselves that we are in this together and that the office of the citizen is the most powerful office that can be occupied in this country. And number four, assert as citizens an end in our docility, no longer condone the narratives that seek to divide us. We need to be one Nigeria pursuing one destiny. As a sign of our collective mourning, we wish to remind ourselves that killing of one Nigerian is just like killing the entire citizens, or by extension, is killing the entire people of the world. Because Allah subhanahu wa ta'ala said, on that account, we ordained for the children of Israel that if anyone killed a person, unless it be for murder or for spreading mischief in the land, it will be as if he killed the entire people. And we have to accept that this is a test from Allah subhanahu wa ta'ala. Because Allah subhanahu wa ta'ala said in Quran chapter 2, verse 155, that be sure we shall test you with something of fear and hunger, some loss in goods or lives, or the fruits or the result of our hard, hard work. But give glad tidings to those who patiently persevere. But as we patiently persevere, we also have to bear it in our mind that we are the problem of ourselves. We are the architects that build the problems with our own hands. Because Allah subhanahu wa ta'ala gave an example in the Quran of a city enjoying security and quiet, enjoying abundantly supplied with sustenance from every place, yet was it ungrateful. It became ungrateful to the bounties and graces of Allah subhanahu wa ta'ala. Had it been we were grateful to Allah for the blessings He had given Nigeria, we couldn't find ourselves in this position. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to rescue the common man. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to rescue the common man of Nigeria. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to lead our leaders aright. May He show them the way to success. May He show them the way to securing Nigeria. May He, Allah subhanahu wa ta'ala, send down more blessings to Nigeria. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.